Malami wallahi wallahi iya tare da 'yan ta'adda. Matuƙar baya tare da 'yan ta'adda, wallahi ba zai ga ɗakin saka wannan laya da aka yi. Kawai sai a bar 'yan iska tsinanu su ta kashe ɗiyan mutane. To ɗan adam ana bugon shi ne dama da ɓangare biyu, ta hanyar da ya fi tsoro tana ake bugon shi. So da Allah da Annabi, a wannan raddi da zan yi ga wannan malami, ina so don Allah ku mini sharing har zuwa ga wannan malami domin ya samu wannan bidiyo, ga dukkanin ma dangin shi masu ra'ayi irin nashi, yan ahli sunna, ɗaiɗaiku daga cikin masu irin wannan hali irin na wannan bawan Allah. Sannan kuma zuwa ga magana ta biyu da nake so in sanar da kai wani abu guda ɗaya. Ka ga wannan malami da ka gana kai wanda ake ce ma Sunusi bin Tijani, ka san da cewa ya tare maka yaƙi da dama a baya baka sani ba. Na taɓa yin bidiyo kanka inda ya kira ne ya umarce da cewa in cire wannan bidiyon, kai tsaye na cire ta. Ɗaya. Sannan kuma ka san da cewa a garin Tawa akwai wani malami da ake cewa Malam Sani. Ka san da almajiran shi sun maka cako? Wannan malamin, wannan bin Tijanin, shi ya yi musu magana suka tsaye da wannan magana da ake ciki, domin ya tare maka waɗa da dama a gurare da dama, amma da yake kai ba ɗan halaka ba ne ba, sai ka kasa ganewa saboda mene. Amma da yake bai sanar da kai cewa ba ga abin da yake a kanka, hakan shi ya baka dama har naka huto har ka ce wai ɗan iska. Sannan kakkamance babu wani malami wanda yake da contact da 'yan TikTok na Nijar da na Najeriya sama da wannan bawan Allah. Kana ka gan shi wannan yawon da yake yi fa, wallahi duk inda je sai yayi ziyara. Ka diba wannan foton ka gani, ni da shi ne a nan gurin da ya zo haka, ban san ya shigo ba. Bawan Allah na haka ya ɗauki nan ba na ya kiraye ni, ya ce mini kana ina, ina so in gane ka. Ya zo ya yi mini nasiha a kanka domin in ka yi magana na dinga sassauta kalamai na. Nace dalilin ka na ma daina ma yin magana kan shi, amma duk baka san an yi haka ba. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah, yawa da fatan kuna cikin koshin lafiya. Ina son idan ya tsokaci dangane da wasu magunguna da wannan mawaƙi ya faɗa, wannan police na municipal. Ban san malamin shi shike kare ma faɗa ba ko a kane, Allahu alam. To akwai maganganun da ka faɗa waɗanda ba haka ba, nake son dan ƙara bayani akan abin da ya shafi abubuwan da ka faɗa. Na farko dai, kaga kai matsayinka na ma'aikacin gwamnati, ka hito kayan rantsuwa, wallahi ina daga cikin 'yan ta'adda ko kuma ina daga cikin mai taimaka ma 'yan ta'adda ko mai ka faɗa har da rantsuwa, wanda in an tambaye ka shaida, baka da shaida, baka da taimako akan wannan. Da zan kai ƙararka akan wannan maganar, akan kaci ina daga cikin 'yan ta'adda, za ka zubda min mutunci, ka ci min mutunci. Ka san da za a muna shari'a tsakanina da kai, kuma ka san da dokar da kuka yarda da ita akwai hukuncin da ake yi ƙarƙashin wannan. To amma ba zan kai ƙararka ba, ba zan kai ƙararka ba akan ka tuhume ni da ta'addanci. Inda zan kai ƙararka shine wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na kai ƙararka ga Allah akan wannan tuhuma da ka yi min ta ta'addanci. To na kai ƙararka ga Allah, Allah ya saka min da irin sakawa da ya ga ya dace da kai. Na bakka da wannan insha Allah. Tunda da a ce kai polis ne na ƙwarai, da ba za ka faɗi wannan magana ba tare hujja ba. To da yake kai polis ne na municipal, kana kula da gotoci na ga hanya da sauran baro-baro, to ire-iren wannan baka da karatu ilimi da ya san da ya kamata ka san cewa akwai abin da ya kamata ka faɗi da wanda bai kamata ka faɗa ba. Abin da ko da an kawo ka an aje ka gaban shari'a ba ka iya kare kanka. Da kai polis na ƙwarai ne, da ka ba za ka faɗi wannan ba. Sannan na biyu, malaminka da kake ƙoƙarin karewa, ka ce ya yi mini kara, akwai abubuwan da ya kare min wanda ni ban da labari. Ya yi min kara a lokacin da ni rikici da wani malami na Tawa da almajiran shi suka yi min ca, shi ya shiga tsakani ya bani kai tare mini faɗa. To in haka ya faɗa ma ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Rikicin da aka yi da Malam Sani, Allah ya ƙara mishi lafiya, da ya hito ya ce niƙabi ta'addanci ne ba musulunci ba ne. Muka fito muka yi bayanin dalilai akan niƙabi.
Ba almajiransu ba su yi min ca ba, wani mutum guda ne daga cikin yare na garin Tawa, wanda shi kan shi wannan yaron ya fito ya ce ahalis sunna na garin Tawa jahilai na. Huɗubar da suka yi duk akan kuskure suka yin ta. Ya ce kuma don girman kai ya buɗe makaranta amma sun ƙi zakkuwa su yi karatu. Shi na nan wani mai jan hula irin ta bokaye da baƙin gilas. Shi ya faɗi wannan magana, ya ɗauko ta'alimi zai karanta shi mai raddi. Ni ɗauko sharhin na ta'alimi ni mai raddi, tun so guda bai sake hitowa ba. Shi Sanusi shi ya ce ma shi ya shiga tsakanina da su ya kare min faɗa. In haka ya faɗa ma ƙarya ce, bai kare min faɗa ba. Sannan da ka ce ya kare min faɗa ta ɓangaren ka, ka yi bayani a kai na kira ka ya ce a cire. Ka cire wannan bayani. Lokacin da ka kafirta ni ka ce ni kafiri ne na yi ridda. Ba haka ka faɗa ba? Yadda ya yi ma magana ka ce ya kai ma, ka ce shi mutumin kirki na shina kai ma ziyara kaza da kaza. Ni ba na kai ma irin ku ziyara. Domin idan ka dibi Alƙur'ani mai girma, Sura ta 26, aya ta 224, ita ce suratul Shu'ara. Allah ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Mawaƙa halakakku ke biyar su. To ni ba halakakke ba ne balle in bi ka mawaƙi in kai ma ziyara, in cincimi ka girmama ni ko ka darajanta ni. Ban da lokacin da zan kai mawaƙi ziyara ne. Dan mi? Dan ni ba halakakke ba ne balle in kai ma halakakku ziyara. Don haka wannan bai shahe ni ba. Duk wanda zai kai ma ziyara shi kai mai ziyara. Ka gane ko? Baicin haka ka tuhume ni da ko ina son in aibata gwamnati ko in yi mi. Haba da Allah bana. Allah shi baka haƙuri. Gwamnatin in gaya ma, kamin kai ka fara zancen gwamnati da malaminka, mu lokacin da na hito ina ba wannan gwamnatin kariya, ba yaban kai ba, ba neman wani matsayi ba. Ku lokacin ba ku fara magana ba, kuna jin tsoro. A satin da aka yi kudeta, mu muka hito, ko kuma ni na hito da huɗuba da ni na ce mu wannan gwamnatin ta yi kudeta, kudeta mu mun ji daɗinta. Kuma fatanta mun kai saboda waccan gwamnatin ta so ta cuta mu addinin musulunci, tana makure shi, an so a ɗauki mataki akan addini. 'Yan siyasa sun hito sun zage mu, ko sun zage ni zan cewa. Akwai wanda ya kira ni ya ce wani an ce kaza, kai ka faɗa, ni ce ni ni faɗa. Saboda mi? Saboda ni ba ɗan siyasa ba ne, ba na jefa ƙuri'a, ba na bibiyar 'yan siyasa, ban zuwa ƙofar gidajen masu kuɗi, ba na bibiyar su. Saboda mi? Saboda wa'azin da nake yi dan Allah nake yi, ba dan su ba, ba dan neman yardar su ba. Zance ne na ɗaga Alƙur'ani aka yi. Sannan wasu suna zargi na wai kamar ina son in aibata jihar Zinder da jihar Diffa, cewa ina son in nuna jihanci. Ni duk wanda ya sani ba na zancen nuna jihanci. Da ni ce al'ada ce wadda mutanen malamai uwayenmu na ɓangaren Diffa da Zinder suka shahara da ita. Ƙarya ce, ba su suka shahara da ita ba. To ni ba na yi ba don in aibata su, Allah ya sani. Na yi ishara na akan waɗanda kusan sun kafi wannan al'adar, amma ni ba don in aibata su ba. Amma waɗanda suke son su nuna kuskure na akai, su suke son su nuna cewa ina son jihanci ne, ina son in nuna kuskuren waɗannan jihar. To ni da bana daga cikin ƙabilanci akan jiha, bana daga ciki. Alƙur'ani ni ce ɗaga shi a ce ɗan ta'adda, da wanda ya ga ɗan ta'adda, da mai ba su taimako, da mai kaza, da mai kaza, an sanya Alƙur'ani, ni ce ba addini ba ne, gargajiya ce, ba ta da alaƙa da addinin musulunci. In akwai malami wanda adda hujja, ba zagi ba, ka hito ka faɗi ko kai waye, ka kawo hujja ka ta cewa addini ne ɗaga Alƙur'ani. Kuma ko an ɗaga Alƙur'ani, misali a ɗaga Alƙur'ani a ce da wanda ya gani, da wanda ya kaza, da wanda ya kaza akan Alƙur'ani, komi ba a yi. Komi ba a yi. In kuma ka ga Alƙur'anin, in gaskiya ne a ɗaga da sunan mutum guda, misali a ce wani an tabbatar da ɗan ta'adda na, to an sa mai Alƙur'ani, a gani mi za a yi. In ka ga wannan Alƙur'anin ya yi ma wancan ɗan ta'addan wani abu, to tsibbu an ka yi. Tsibbu an ka yi. Domin sihiri gaskiya ne. Sihiri gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun shiga matsala a garin Madina. Har kewaye garin Madina an kai, kafirai da munafukai. Sai an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an kare da musulmi. Manzo Allah bai ɗaga Alƙur'ani ba. Bai ɗaga ba. Sannan ni ban ce kar ka ɗaga ba, amma na ce ba addini ba ne.
Ba addini ba ne. In kuma addini ne sai a kawo hujja. In addini na sai a kawo hujja. 'Yan siyasa suna rantsuwa da Alkur'ani, su rantsuwa ma suke yi, tunda rantsuwa da Alkur'ani ya halitta. To su rantsuwa suke yi za su kare constitution, kuma su zaka su taka, kuma Allah bai musu komi. Ka san ko da miye? Ba wurin shi ba ne, ba wurin shi ba ne, ba wurin Alkur'ani ba ne. Constitution ya yarda a sha giya, ya yarda a yi zina, duk inci ne ga masu yi. Kuma ka za ka karanci da Alkur'ani za ka ba da izini a sha giya kuma a yi zina, a yi sata, a yi kaza saboda kariya constitution, kuma kana jira Allah shi ma wani abu. Abinda Allah ce ka a yi, ka ce za ka ba da kariya a yi, kuma a yi dibin, kuma in ka ba da kariya an kai, kuma ka yi dibin Alkur'ani shi wani abu. Don haka ba abun zage-zage ba ne. Kai wannan police na municipal, in malamin ka ya ce yana bani kariya, to ka gaya mai, tunda na tabbata kai ba ka da labarin waccan kadiya da an kai da Malam Sani na Tawa da almajiran shi, baka da ita, faɗa ma ita an kai, to ƙarya ce. Ba wanda ya ban kariya, kuma ni babu mai ban kariya sai Allah. Don haka a ce yana bani kariya, yana bani kariya, ƙarya ne. Kamar yadda ce ni almajirinsu ne, ƙarya ne. Don haka ku hito ku ba da hujja in kuna da, ba zagi ba. Abin da ke maganin 'yan ta'adda addu'a. Allah shi karya su, Allah shi tona musu asiri, shi ke maganin su. Ɗaga Alƙur'ani bai maganin su, ɗaga Alƙur'ani bai maganin 'yan ta'adda. In kuma akwai wanda ya isa ya ce ɗaga Alƙur'ani shi na maganin 'yan ta'adda, bismillah, a kawo hujja Ƙur'ani da hadisi. Babu. Don haka addu'a ita ce maganin 'yan ta'adda, ba ɗaga Alƙur'ani ba. Ɗaga Alƙur'ani gargajiya ne. Sanya laya daga 'yan cibbo an ka samo shi, mushrikai, mushrikai kafirai masu surkullar Alƙur'ani, masu yaga Alƙur'ani suna ɗahara da shi, masu rubuta Alƙur'ani da jinin kare ko da jinin biri ko da wani abu, masu rubuta Alƙur'ani su zo su sa da gawa a turbiɗe, su ke sa laya. Amma ba addini ba ne. Don haka malamai masu haushi akan wannan abin, ku kawo hujja, waye ba zage-zage ba. A'a, bar zancen zage-zage. Assalamu alaikum warahmatullah.